Shafi waye? Uqudu ko? Shafi 6. Na ina ne? Na? Kan nasi? An yi ɗabi gane bukutar alhali wa katawa baka fasatan wal mukutara muhtalifu haza maqamatul kalami yulafu أو تنكيره وذكره والفضل الإيجاز إلى غيره كذا هداب وكلمة لها مقام واجتبي ما كلمة
للذكي والغبي تصبها فبيل إذا إن ليس كالفعل الذي تلا إذا.
والارتفاع في الكلام
وجب بأن يطابق اعتبار الناس
وفقد يداده.
فالمقتلى مناسب من اعتبار المرتلى kaji ho.
بلاغة الكلام.
Kaga balaga ta kalamu.
أن يطابق
Zance ya dace da muqtalal hali.
لمقتضى الحال.
Ya dace da muqtalal hali, amma kuma Bayan akwai fasaha, kar a zama cewa dan abu ya dace da muqtalal hali ko ba fasaha za mu karɓe shi.
وقد توافق فصاحة.
A'a, bayan ga fasahar kuma ya dace da muqtalal hali. Abin da ke muqtalal hali shine abin da in za ka yi magana da mutum wanda yake salimul ɗabi, makubicin ɗabi'a, baya musu, sai ka ce zai da ya zo. Idan yana dan musu kaɗan, sai ka ce inna zaidan qa'imun. In kuma yana musu, da ka ce wallahi inna zaidan qa'imun, sai kai mataki da sosai. To shine wannan kula da wannan ka'ida shine kawai shine dace da muqtalal hali. An gane ko? Kuma inda gashi nan ma abubuwa ne da yawa.
والمقترى.
To shi muqtala din abin hukunta nan yana sabawa.
مختلف حسب مقامات الكلام.
Gwargwadon idan aka tara, gwargwadon yadda zance yake.
فمقتري تنكيره.
A inda za a zo da abu da kira, kar a zo da shi ma'arifa.
وذكره.
Inda za a ambata, ka a shafe.
والفصل.
Inda za a yi fasul, ka a yi wasalu.
الإيجاز.
Inda za a yi ijazi, kada a yi idinabi.
خلاف غيره.
Shine ko ne hilafa gairi, ko ne sabanin wani zai.
كذا هداب للذكي.
Haka nan za a yi zance da mai kai hankali, ba zance ne da wanda ke wawa ba.
والغبي.
In za a yi da wawa, ba zance ne mai kai hankali ba.
وكلمة.
Ita kalma kuma tana da mukami Da aka zaɓe ta.
لها مقام. أجتبي. مع كلمة.
Tare da wata kalma ta sabuha.
تصابها.
Yanzu wato shi fi yanzu yau akan zama fi'ili in yana tare da wannan fasarar daban, yana tare da wannan daban. Misali yanzu fi'ili In ita in ta shakka ce.
فالفعل زائن. ليس كالفعل الذي تلا.
Ba kan fi'ilin ka gani ai shardiya ce ko? Ba kan fi'ilin da bi za ita ta haqiqiya ce. An gane? Ita in shardiya ce, amma ta shakka ce. Ita kuma in shardiya ce, amma ta haqiqiya ce. Ashe kaga inda ka sa in ba inda ka sa wannan kana shakka, wannan kuma kana da haqiqa kenan. Ai kaga akwai farki kenan.
والارتفاع في الكلام.
Dan haka zance a ce ya daga, ya samu daraja ta madaukakiya.
وجب.
A wajibi ne in zance ya samu dacewa da wannan abubuwa, sai zance ne ya daga daraja.
بأن يطابق اعتبار الناس.
Shine wannan ne zance ke dace da izima mai munasaba da shi. To in ya samu wannan, sai a ce zancen ya daga.
وفقدها.
In ko bai samu wannan munasabar ba, sai a ce yayi kasa.
انهداده. فالمقترى.
Ashe muku talan nan Shine mai munasaba.
مناسب. من اعتبار.
Daga izina ta hali ko ta mukami.
مرتبة.
Wanda ke abin yadda ita ake kula da ita. Shine sanin.
البلاغة في الكلام.
Balaga cikin kalamu.
مطابقته.
Dacewarsa.
لمقتضى الحال.
Abin da hali hukunta.
مع فصاحته.
Tare da fasaharsa.
والحال.
Hali.
هو الأمر.
Lamari ne.
الداعي.
Mai kira.
إلى التكلم.
Zuwa ai magana.
على وجه محسوس.
A bisa ke fuska ke bantacciya.
ومقتراه.
Abin hukuntawansa.
يختلف.
Shi wa hukunta yana sabawa.
بحسب اختلاف مقامات الكلام.
Sabawa makamomin zance fa.
فإن مقام التنكير.
Inda za a zo da abu na kira.
يخالف مقام التعريف.
Ya zo inda za a zo da shi ma'arifa.
ومقام الذكر.
Inda za a ambata.
يخالف مقام الحذف.
Ya saba inda za a shafe.
ومقام الفصل.
Inda za a yi fasalu.
يخالف مقام الوصل.
Wani idnabi ma ya saba da wasalu.
ومقام الإيجاز.
Ya saba da wasalu kai na ijazi kuma.
يخالف مقام الإجناب.
Wal me wal musawati, inda za a yi ijazi ya saba da idnabi, ya saba da musawati.
ومقام التاهي.
Inda za a yi jinkirta abu.
يخالف.
Muqama taqdimi ya saba inda za a gabata abu.
وهداب الذكي.
Zance da mai kai ba hankali.
يخالف هداب الغبي.
Ya saba da zance da wawa.
ولكل كلمة مع أخرى تصحبها.
Ashe mukami ya tabbata ga goshe kalma in ta haɗu da wata 'yar uwarta.
في أصل المعنى.
A cikin asalin ma'ana aka samu ma'ana ta canja.
فالفعل.
Shi fi'ili wanda ka samu sa in shi ta shakka.
المصاحب. ليس كالفعل المصاحب.
Ba kamar fi'ila ne da ya sa masa iza ba, dukkan su shar'iyya ce, amma wannan shakka, wannan hakika.
لما سيأتي.
Dan sani abin da zai zo a cikin fari tsakanin inda iza.
في الفرق بينهما. وإن
Sannan da to jama'a ana hukunci akan zance.
في الارتفاع.
A cikin a ce zancen ya daga.
في الحسن.
A kyansa ya daga, kyansa ya yi kyau.
والانحطاط.
Ko kuma a ce ya yi ƙasa bai da kyau.
بمطابقته.
Saboda dacewarsa A cikin izinan nan Izina wadda ake mai munasaba, mai dacewa.
الاعتبار. المناسب. وعدمها.
Kuma shi ne a ce ya daga kenan, kuma ya rashin izina mai munasaba a ce shi kuma ya yi ƙasa.
ومقتضى الحال.
To a mukutalar halin nan Shine izina mai munasaba da abu.
هو الاعتبار. المناسب. أي الأمر الذي اعتبر.
Ai lamarin da ake izinarsa mai munasaba ne shine
مناسبا. بحسب تتابع
tarkibul gwargwadon jerantawan rakkaba masu fasaha yadda suka jeranta abu, to shi za a duba a gano.
Alhamdulillah, alhamdulillah. ‘Yan uwa masu kallon mu a kusa da nesa. Daga nan mu'assasatu Sheikh Usman Al-Yanqaw, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yarda da shi. Daga nan unguwar Iso cikin birnin Kano. Yau muna 16 ga watan Zulƙada, hijira 1447, daidai da 3 ga watan 5, wato watan Mayu 2027 da 6, a zamanmu na 208 a dauri na biyu ko sauka ta biyu na karatun littafin Mukhtasarul Khalil, wanda Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara filla filla, dalla dalla, kamar yadda aka ji. Musamman a wannan zama yau mun ji wasu abubuwa kamar haka a taƙaice: ma yamna'ul hadda, abin da yake hana kai tsaye a ce za a yi wa mutum haddi. Mun ji ma yujibul hadda, abin da kuma lallai yana wajauta sai an yi haddi na zina nake nufi. Na uku, mun ji al'iƙirar wa hukumuhu, wato ikirarin mutum ya faɗi ya yi ainihin da hukuncin wannan abin, tunda ana cewa al'iƙiraru aula mina shuhud, har ma cewa hujja ta ƙarshe mafi ƙarfi ita ce al'iƙirar. Sannan mun ji abu na huɗu, kaifiyatul rajmi, yaya ake jefe wanda aka tabbatar ya yi ainihin wato laifin zina. Sannan abu na biyar, mun ji hukumul liwat alla'it, da wanda ainihin aka yi da shi, su wannan kurba wata magana mun hukunci da yake kan kai tsaye. Abu na shida, mun cewa wanda aka samu da zina, in namiji ne ana yi masa at-tagrib, a kai shi da, amma mace ce mun ji yadda ainihin hukuncin yake, ita ba faru. Yan uwa, Allah na Alfiya ta ɗan Malik, a dunkule mun ji babi mai zaman kansa, al-mu'rab wal mabni. Mun ji irin abubuwan da suka fito a ciki yadda malamin Alfiya ya faɗa a cikin nassi. Mun ji yadda shehi ya yi fashin baki a cikin waɗannan abubuwa da suka shafi ainihin luga ta Arabiya, wanda waɗannan abubuwa guda biyu, musamman al-i'rab ɗin, shine yake nuna mutum ya gane ma daga ina yake, a ina yake, kuma ina ya sa gaba a cikin harshen Larabci.
Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. To mun ji wannan. Sannan a darasinmu na uku, a zamanmu na 10, a dauri na biyu na littafin Uqudul Juman na balaga, to shi kuma yau mun ji balagatul kalam, zunzurutun me ake nufi da balaga a cikin zance. Mun ji ce yayi wannan, an ja baki, an fassara filla filla. A ciki ana so lallai a kula a yi mura'atin ainihin wato a tankir a cikin magana, ko kuma a tarif, ko kuma wato ijazi, shine inda ake buƙatar takaitawa a takaita, inda ake buƙatar tsawaita a tsawaita, in a tsawaita inda ba a buƙatar tsawaitawa a balaga. In kuwa a can shi kuma aka yi abin da ba a nema a nan, shi ma balaga. Yawwa, sannan mun ji yadda zance yake samun Nassin alfiya ta ɗan Malik shi aka yi mata wasali, amma sharhin ba wasali ko ƙwaya ɗaya. An ji kuma yadda ake karantawa filla-filla, ba hawa sama a faɗo ko kuma a hau ba a shirya ba. Yawwa, mun gode wa Allah da wannan. Haka yake a cikin sharhin Uqudul Jumani, shi ma nassin ne kurin baitocin suke da wasali, amma sharhin da kuka ji ana ja ɗin nan da gaggawa kuma ba da wani laɓo-laɓo ba. An gane ko? Ka zan suna cewa wai sakin taslam, ai ana ji sosai, fito da wasalin ake na ƙarshe, shine al-i'rab. Allah subhanahu wataala ya saka wa da alkhairi da an yi wannan kafi. Haka makarantunmu na soro suke. Yawwa, in kurum baka sani ba, baka sani ba ne kurum. Allah subhanahu wataala ya saka musu alkhairi. Allah ya ji kan shehi, wannan makaranta, wannan cibiya, wannan jami'a, Allah ya bata magada da yawa daga 'ya'yan jikin tsatso da 'ya'ya na ruhi. Allah maɗaukakin sarki ya raya mana dukkan sauran makarantunmu duk inda suke, albarkar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shehi Allah ya ƙara lafiya, khalifa Allah ya ƙara lafiya ya ja kwana, hajiya mahaifi shi Allah ya ƙara mata lafiya ya ja kwana, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Masu taimakawa khalifa a harkoki na rayuwa da na cikin gida da na waje gaba ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala su ma ya ba su waɗanda za su taimaka musu a cikin harkokinsu na rayuwa dan albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, a ci gaba da bibiyar mu a wasu darussuka masu zuwa in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum. Alam nashara halifa, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Allah ya tsare mu da dukkan abin ƙi, albarka ayatul kursi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wai da Falaki da Nasi. Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga dukkan abin ƙi. Wani dan uwa ne gashi, wai yanzu nan ake bashi labari ya taho makaranta din ana karatu, wani ɗalibinsa Allah ya masa rasuwa. Fatiha ɗaya, salatul fatiha uku, Allah ya ji kansa. Fatiha ɗaya, salatul fatiha uku, Allah ya ji kai rahama gare shi. Allah ba da haƙuri. Amin, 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 amin.
Amin. Alhamdulillah.